من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم،
Wannan baya.
هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin ko Talata? Yau Litinin 6 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wanda ya yi daidai da 23 ga watan February 2026. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, wanda karatun yana gudana a Alkoriya Zauri School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kwami, layin Sardauna. Muna nan har yanzu a cikin Sura ta 35 wa a jeren giyar surorin Alkur'ani 114, wato Suratu Fatir. A jiya mun karanta ayar farko, yau za mu tashi a ayar take biye da ita. Mun je Allah Maɗaukakin Sarki shine maƙagin halitta, ya halicci sammai da ƙasai, kuma ya sanya mala'iku su ne 'yan saƙonsa da yake aika su. Suna da fuka-fukai, akwai masu bibbiyu, akwai masu uku-uku, akwai masu fuka-fukai hurhudu. Allah kuma ya ce ko dai a halittar mala'iku yakan ƙara abin da ya so ya ƙara, ko kuma a dukkan halittu yakan ƙara wa wata halittar ta samu fifiko akan wata, wadda jiya malam ya kawo mana irin nau'in fifikon. Allah Maɗaukakin Sarki mai iko ne akan abin da ya ga dama. Daga cikin abin da yake da iko kuma ya ga dama ya yi shine halittar samai da ƙasai. Dan ba wanda ya tursasa shi Ya yi su, kuma ba wani ne ya yi ba, shi Allah ya gasa da shi, a shi ya yi ba tare da ya kwaikwayi kowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ma yaftahillahu linnasi min rahmatin, duk wata rahama da Allah yake buɗo wa mutane, ka rizikin, kamar hanyar abincinsu, wa matsarin, da kuma ruwan sama, fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar ya hana ta ta zo ko ya hana ruwan ya zo. Fala mumsika laha wa ma yumsik, kuma duk abin da ya riƙe, ma'ana ya hana ya zo, an gane, min rizikin, na arziki, wa matarin, ko ruwan sama, fala mursila lahu, ba mai iya aiko shi. Ran da duk ba a yi ruwa ba, ba mai iya yi. Ran da ake ruwa kuma ba mai iya cewa a bari, sai sanda Allah ya ga dama ya bari. Min ba'dihi, bayan shi Allah Maɗaukakin sarki, ai ba'da imsakihi, bayan shi Allah ya riƙe ruwan. Wa huwa al-azizu, Allah buwayayye ne, ba wanda ya isa ya ja da zarin Allah. Al-ghalib ala amrihi, wanda yake da rinjaye akan al'amurinsa. Al-hakimu, kuma duk aikin da yayi akwai hikima fi fi'ilhi, cikin aikinsa. Allah, mun gode da wannan hikimar da kai a cikinmu. Ba da zikiri ma huwa miftahu lisura, bayan an ambaci abin da ya zama kamar shine mabuɗi na wannan sura, min adillati qudratihi ta'ala, da yake nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da iko, wa kamali iradatihi, da kuma cikar nufinsa, ba wanda yake sa shi, shine yake yi sanda ya so, wa hikmatihi, da kuma cikar hikimarsa, duk abin da ya yi ba gyara a ciki. Bada'a yajlibu uqulan nasu, sai fara janyo hankalin mutane, lima yurshiduhum, zuwa ga abin da zai shiryar da su, li ta'atihi, zuwa ga su yi masa biyayya. Faqala, sai ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, wannan kiran ya shafi dukkan mutane da aljanu, domin dama nasu kala biyu ne, nasu minal insi da nasu minal jinni. Domin mutane aka ce akwai mutanen aljanu, akwai mutanen kuma mutane, an gane. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, almukallafuna, wanda aka ɗora muku nauyin ku bauta ma Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya yi akan ku. An gane ko? Bi iskani kumul harama, wannan in an dubi mutanen Makka kenan, da ya aje ko a harami kusa da ɗakin Allah. Wa man ilgarati, da kuma ya hana a kawo muku hare-hare, ala ahli Makka, ga su mutanen Makka kenan. Wal aqala, ya ba ku hankali, wa tadabira, ya zan kuna iya gudanar da al'afi umurikum, cikin al'amuranku, wa gairi zalika, da wani wannan. Yanzu ka kadarta komai sai an yi maka, har tsarki sai an yi ma, kaga akwai matsala. Amma da kake yi da kanka, ka gane cewa ni'ima ne da Allah ya sa kai kake yin tsarki da kanka, kai kake yin wanka da kanka. Duk wannan abubuwan da kake iya gudanarwa, ran da aka ce ba kai za ka gudanar ba, za ka gane amfanin da kake yi da kanka. To ya kamata mu san wannan kuma mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya mana. Hal min khaliqin, nan ne ko? Shin akwai wani mahalicci? Min ɗin nan da aka ce, kamar ka ce ne hal khaliqin, akwai wani mahalicci, amma da aka ce hal min, wannan ziyada ce aka yi, min ɗin ƙara ta aka yi a cikin zance a yadda Larabawa suke magana. Wa khaliqin mubtada, wannan khaliqin da aka ambata shine farkon magana. Hal min khaliqin ghairullahi, shin akwai wani mahalicci ne in ba Allah ba ko banda Allah? Bi rafa'i za a karanta ghairu bi itibaril mawdu, wannan an yi la'akari da wajen da gairu ta zo ne. Wa quri'a bil kasri bil jarri, an karanta shi hal min khaliqin ghairillahi na'atun lil khaliqi, dan ya zama na'atun, dama na'atu tabi'atun lil man'uti, tana bin wanda take sifantawa ne, an gane.
A lafzan wa muhallan, a matsayin yadda lafazin ya zo kuma da muhallin da kalmar ta zo. Wa khabarul mubtada, shi kuma khabarul mubtadan can, hal min khaliqin ghairullahi yarzuqu, shin akwai wani mahalicci wanda ba Allah ba wanda yake azurtawa? Minas sama'i yarzuqukum, da zai azurta ku minas sama'i daga sama, da almatar, da ruwan sama. Ban taba jin an ce ga wata shekara ba, ban sani ba, ni ne ban ji ba, tunda muna da yayye a nan har da iyaye. Akwai wanda ya ji sanda shekarar da Allah ya ƙi ruwa wani yayi, sarkin garin ya fushi yayi, ko shugaban ƙasar lokacin ya ce a je a buɗe nashi, a yi nashi ba na Allah ba? To in an ji a ba mu labari. Mu iyayen da za mu tsaya ba a taɓa yi ba a jinmu abin da muka sani. To wannan ya isa ya zama amsa, ba sai an bayar ba. Wal ard, ko kuma a nan ƙasa, annabatat, ko da tsiran bai fito ba akwai wanda zai fushi ya fitar da shi. Wa gairihi, da wani tsiran, domin arzikin ƙasa sanda ake ruwa ba shuka ba ce kawai take fitowa, akwai sauran halittu da wannan ruwan yake sawa su zama sababin ainihin samun arziki. Illa kawai mu mukan takaitu ne a tsiran, tsiran ma wanda muka shuka. Shi yasa in ana maganar arziki wanda yake doron ƙasa, har yanzu ba a gane ba a fara aiki da 1/10 ba har yanzu. Domin wasan haka nan west suke tafiya. Ka je ka samu China ka ga yadda suke mayar da abin da ya tsiro a ƙasa arziki. Akwai riguna da yawa da muke siya daga China muke sawa. Wannan abin nan kututturen a ayaba ne. In an cire ayabar wannan da kake yarwa ya riɓe ya lalace, shi ake zuwa a sa inji ya gyara shi ya mayar da shi zare, kuma a yi saƙa, a yi coat ko a yi jeans a fito da ita kuma mu siya da kuɗi. Akwai itacen gora, gashi na ana sayarwa a kusa da fasada, gashi nan wannan babun tiri da ake cewa. Shi ma akwai abubuwa da yawa da ake yi wanda muke mu'amala da su a zuwan mun sa kaya wanda aka dinka da yadi ko da wani abu. Ka je jikin wancan post office na da da ba a cika amfani da shi yanzu ba, kusa da shi zaka tarar da akwai wani ibo yana nan. Itatuwan da muke da su, su ake yin kujeru, su ake yin abubuwan da a gidajen masu kuɗi ma kadai ake sa su. Duk waɗannan ba wani ne ya shuka su ba, itatuwa ne wanda Allah ya fitar da su. Hatta su turmi, su tukunya da su akushi da ake duk an daina, wanda duk wasu abubuwa ne waɗanda ba mu muka shuka ba, duk suna daga cikin amfanin. Ba mai magana irin su tea, ganyayyakin shayi da ake fitarwa wanda suke black tea da ake fitar daga ciyayin nan, su muke feshewa da su. Duk waɗannan da kake gani banda magani suna da amfani a jikin ɗan adam. Allah ya su ne don ɗan adam ya amfana da su. Sannan ba mai magana furen kallo ba, ba mai magana furen ƙanshi wanda zai fito dan a sha ƙanshi ba, saboda gaba ɗaya tunaninmu ya koma akan tuwo ne, abinci, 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 abinci. Shi yasa sauran kayan amfanin ma ba ma nazari ya ake amfani da su. Turaren wuta da kajiji da ake yi, itatuwan da za a iya yin turaren ƙanshi na ɗaki da su, su sa ɗakin ya ƙanshi, su kori almatsutsan aljanu daga cikin ɗakuna. Muna nan muna tafi shi su ba tare da mun lura ba. Bahaushe a fannin magani ce da mai kama ake yin kota ko. To ga su nan muna ta sare dazuzzukan saboda mu sa masara, useless masara. Yau ta ba da kashi, gobe ta ba da kuɗi. Ga abubuwan da sun fita kuɗi nan. Akwai abin da a nan tsiro ne yake tsirowa a nan yana ta lalacewa a banza. Sai da muka zauna a Lagos muka san ma wai ana yin miya da shi, kayan miya, spice ne da ake sa shi a cikin miya. Idan ka samu tiya ɗaya za a sai shi kusan 50,000 tun a wancan lokacin. Kuma yana nan, wannan ba wajen da za a faɗe shi ba ne ko a nuna shi, ina ba mu labari ne. Za mu je mu yi bincike, mu je mu yi bincike, kuma za mu zauna mu yi ta surutu. Allah bai azurta mu ba ko wani bai azurta mu ba, mu zauna mu yi ta surutu. Mun ƙi tashi mu research akan tattalin arzikinmu, me zai amfane mu, me za mu siyar mu yi kuɗi da shi. Irin tafasa aka zo aka rinka siyan shi mudu mudu ana tafiya da shi China. Mun kuma ci gaba da kashe tafasar duk da mun ga haka fa.
Irin zaren gade haka ake siyan shi ana tafiya da shi China, amma mun ci gaba da kashe wannan ɗoran, muna ta kashewa. Ka je Faransa ka gani, suna da bank na seed wanda ake aje duk wani iri da kake gani, suna nan suna aje shi, su shuka shi kuma su aje reserve, saboda nan gaba in duniya ta rasa su, su zo su fara saida mu da duniya ita da tsada. To kuma ya haƙuri, wannan shine saƙon fa Alƙur'ani fa, haka za mu ta yi har wanda za su faɗaka su faɗaka, wanda bai gane ba ma haɗu a can. In an tambaya malamai kun gaya musu, mu ce mun gaya musu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan abubuwa, kuma in bayan shi babu wanda ya isa ya samar da su, ba wanda ya isa ya azurta mu da waɗannan ababe, tun daga kan ruwan saman da kuma tsiran da yake fitowa a doron ƙasa. Wal istifhamu littaqrir, wannan tambayar da aka yi, shin hal min khaliqin da aka yi, wannan an yi ne don a tabbatar mana babu wanda zai iya yin waɗannan abubuwan sai Allah shi kaɗai. Ai la khaliqa raziqa gairahu, babu wani mahalicci mai azurtawa in ba Allah ba. La ilaha illahu, to saboda haka babu wanda ya cancanta abota ma sai shi Allah. Fa anna tu'fakuna, ta iya ne ake karkatar da ku daga bautar wanda ya muku waɗannan abubuwan yake azurta ku, ko koma kuna bautar wasu, ku ne musu biyayya, kuna saba ma Allah. Min aina tusrafuna an tauhidihi, ta ina ake karkatar da ku daga kaɗaita shi da ibada? Bil ibadati ma'a iqrarikum bi annahu al-khaliq, tare da kuna da iqrari da cewa shine mahalicci, ar-raziqa mai azurtawa, wahdahu shi kadai. Thumma shara'a ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya fara bayani fi tasliyatir rasul, wajen huce zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan takaicin da masu ƙaryata suke sa shi a ciki. Faqala, sai Allah ya ce wa in yukazzibu.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce wa in yukazzibuka, in har sun ƙaryata ka ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fi maji'aka bi tauhid, akan tauhidin da ka zo musu da shi, wal ba'th, da bayanin tashin duniya da ka zo musu da shi, wal hisab, da bayanin cewa za a yi hisabi, was thawab, da bayanin cewa duk wanda ya aikin kirki za a bashi lada, wal iqabi, da bayanin cewa duk wanda ya ma Allah tawaye bai bi tafarkin Allah ba za a yi mai uquba. Sai suka ce ƙarya kake yi. Faqad kuzzibat rusulun min qablika, kai haƙuri, manzannin ma da suka zo kafin kai ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba an ƙaryata su. Fi zalika, dangane da waɗannan ababe da ka zo da shi, fasbir, ka yi haƙuri, kama sabaru, kamar yadda suka yi haƙuri. Wa ilallahi turja'ul umur, amma al'amura baki ɗaya zuwa ga Allah za su koma. Fayujazil mukazzibina bil khizlan, waɗanda suka ƙaryata sai Allah ya saka musu da ƙasƙanci da taɓewa. Wa yansurul muslimina, musulmi kuma Allah ya taimake su ya kai su aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Thumma raja'a bi siyaqi ila irshadin nas, sannan Allah ya dawo da siyaƙin zuwa ga shiryar da mutane zuwa ga tafarkin daidai. Faqala, sai ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, har yanzu kira ne na gaba ɗaya, da waɗanda suka yi imani da wanda ba su yi imani ba, duk ana kiransu mutane da aljanu. Kamar yadda kake ganin yanzu muna 6 ga wata na Ramadana, haka nan aljanu su ma suke 6 ga wata. Yadda muke tafsiri a nan, su ma malamansu suna can su ne musu tafsiri. Har aljanu musulmi daga cikin sun gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je garin su ya musu wa'azi. Amma shi kaɗai ya je, sun taho da sahabi, sahabin ya ce ma sahabin to ka tsaya a nan, dan ni kaɗai suka gayyata. Manzo Allah ya shata da'ira ya ce to ka tsaya tsakiya, kar ka fita, in ka fi tsallake da abin da ya faru da kai, kai ka jiyo. To bayan an gama wa'azin gari ya waye, manzo Allah ya je ya nuna mai inda suka kunna wuta saboda za a zauna a tattauna. Ya ce to kaga wutar su nan, duk suka kukkunna wuta aka zauna aka yi musu wa'azi. To har yanzu akwai su, aikin haji da muke yi tare da su muke yi.
Umara da ake yi tare da su ake, komai da ake yi tare da su. Wani lokacin su yi nasu daban, wani lokacin kuma su zo su saurara tare da sauran mutane. Mu ne dai ba mu da ikon mu je nasu wa'azin, don ba mu san inda ake ba, ba ka gani ba balle ka raba. Ina fatar an fahimta. Eh, amma akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai kuma yadda ake da aƙidu mabambantan nan, 'yan izala, 'yan ɗariƙa, 'yan waye, duk suna da su. To wannan kiran an kira kowa da kowa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Ai bil ba's da ya ce za a tashi bayan mutuwa wa gairihi. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, anil imani, ta hana ku yin imani bizalika da abin da aka ambata a cikin Alkur'ani. Wani sai ga to wai duk wannan surutu ne kawai ake yi saboda a hana mu jin daɗi. Shi ya za a ce yanzu yana da kuɗinsa da zai yi kaza, da zai yi kaza, da zai yi kaza, ya kaza, ya yi kaza, zai abin da ya ga dama, a ce mai wai kada ya yi saboda in an je lahira za a tambaye shi kuma in abin nan za a yi mai azaba. Sai ce ƙarya ne. Wai ce labarin duniya irin na kiyama ne. Wai yadda kowa yake, wanda yake talaka a duniya talaka ne, wanda yake maji daɗi a duniya a lahiran ma jin daɗi zai yi. Wannan masu ɗan dama dama kenan wanda suka yadda za a je lahira. Wasu cewa suke daga duniya sai Kaduna. Babu wata mutuwa, inna ma hayatuna duniya na mutu wa na haya wala wa ma yahlikuna illa dahr, babu abin da zai halakar da mu sai juyin zamani. Shine su zama an yi juyin an juyin kamar yadda mota take kwandem, da ƙarshe ba za ta sake gyaruwa ba, ba za sai dai a narka ta tabi a sake yin wata motar da ita aka suka ɗauka. Amma muminai fa sun yadda akwai Allah, sun yadda akwai hisabi, sun yadda akwai mala'iku, akwai annaba, an aiko su da saƙon gaskiya. Wanda ya bi ya je lahira za a yi mai hisabi da kyakkyawa, wanda ya tawa ya je lahira za a yi mai hisabi da abin da ransa ba zai so ba. Allah ka sa muna daga cikin muminai ɗin. Saboda haka Allah ya ce kar mu yadda mu ƙi yarda da wannan alkawarin, don alkawari ne na gaskiya. Kada rayuwar duniya ta ruɗe mu. Wala ya gurrannakum billahi fi hilmihi wa imhalihi, kada kuma jinkiri da haƙurin Allah ya ruɗe mu. Algharur a shaiɗan, kada shaiɗan ya ruɗe mu da haƙurin Allah da jinkirin da Allah yake mana. Sai ce ma kai da ake wannan maganan da aka mutuwa haga ya dawo. Duk da ake cewa an yi haka an yi haka Allah zai yi azaba, wa kaga yayi ma azaba? Sai kada wannan jinkirin da haƙurin da Allah yake mana mu ɗauka cewa Allah ba zai yi ba, zai yi. Shi Allah yana da ƙa'ida ne, in ya sa ƙa'ida cikawa yake. Kowane abu li ajalin musamman aka tsara shi, sai lokacin yayi. Ran da lokacin yayi to la yusta'kharu sa'atan wa la yustaqdamu, ba za a jinkirta ba daidai da minti guda, kuma ba za a gaggauta ba, abin sai ya faru. A tayar da duniyar nan lokaci guda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya roƙa ba za a yi ba, amma kowa ba yana da nashi ajalin ba. To raka ajalin kaga wani nashi ajalin ya zo zai mutu, yan uwan shi sun ba da haƙuri ba a karɓe shi ba. Mutum nawa ka gani da ciwo ya mutu, mutum nawa ka gani babu ciwo ya mutu, mutum nawa ka ga yayi haɗari raga-raga kuma ya tashi, mutum nawa ka ga ya haɗari ciwo ɗan kaɗan kuma ya mutu, mutum nawa ka gani yaro ya mutu, mutum nawa ka gani tsoho ya mutu, mutum nawa ka gani dattijo ya mutu, mutum nawa ka gani matashi ya mutu. Wannan ya isa ka gane cewa ba za ta tsallake ka ba. Ran da taka ta zo to shi kenan. To ko ma za a dawo ko ba za a dawo ba, mutuwa bai ishe ka tashin hankali ba cewa za a mutu, abin da kake yi ba zai ci gaba ba. Ko da tarihinka kawai za a bayar in ka mutu, ba ka so a ba da tarihinka kyakkyawa? A ce wane da sanda yake da rai mutumin kirki ne? Ko kana so bayan ka mutu a ce sanda kake da rai kai mutumin banza ne? Duk da yake akwai mutanen da ba san bambancin kirki ba da zama mutumin banza. Wani yana ganin mutumin kirki kawai shine wanda yake da kuɗi, yake siyan abin da yake so, ya kashe ya abin da yake so, shine mutumin kirki. Mutanen banza ko su ne talakawan da ba su da ko anini, ba sa iya yin abin da suke so. Wani abin da ya ɗauka kenan. To ran da ka gane alatti, ran da ka gane alatti za ka yi nadama. Wane ne ya yi kuɗi mai kuɗi, wane ne ya yi talaka?
Wani yana ganin dabarar talakawa ce ba ta da yawa, shi yasa ba su yi kuɗi ba. Shi kuma dabarar shi ya ƙware, shi yasa yi kuɗi. Kafin kai Ƙaruna ya faɗi haka, ya Allah ya da Ƙaruna. Baka safna bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya ce haka muka kese shi da ƙasa, da shi da gidansa, ƙasa ta cinye su. Limaza? Dan na ce inna ma utituhu ala ilmin indi, cewa ilimi na ne yasa na samu wannan kuɗin. To in ka bi hanyar Ƙaruna, to abin da ya faru da Ƙaruna shine zai faru da kai. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo da tunaninmu zuwa ga tsayawa tsayin daka akan addinin sa don bauta masa gwargwadon abin da za mu iya, shi kuma ya ji kanmu ya cika sa mana ya kai mu rahamarsa. Allah kai mu ga rahamarka. Inna shaitana.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
To wane ne maƙiyinmu?
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce wane ne maƙiyinku? Jiya na faro wata magana sai na yanke ta saboda lokaci ya ƙure, har wani ya bi ni yana tambaya ta, na fara magana ban gama, to zan gama ta yau. Wato ɗan adam akwai abubuwa guda biyar da ya kamata ya kiyaye su. Akwai taskoki guda biyu da aka ba ɗan adam. Ya taska shi kenan, in ya yi amfani da ita za ta ƙare, in bai amfani da ita ba ma za ta ƙare. Taska ta farko shine lokaci. Daga ran da aka haifo ka, wannan taskar ta fara tafiya, kuma ba za ka wuce wannan lokacin ba. Taska ta biyu ita ce lafiya. Daga ran da aka haifo ka a duniya za ka zo da cikakkiyar lafiya, to daga ran nan lafiyarka za ta fara raguwa. Duk da yake ɗan adam baya gane lafiyar shi ta ragu sai ya haura shekara 50 yake gane cewa lafiyar tana ta ragu. Amma ka san sanda kake ciki ko ciwon kai baka taɓa yi ba, baka amai, baka gudawa, baka jin ƙaiƙayi, sauro bai taɓa cizon ka ba, ba abin da ya taɓa damun ka kana cikin mahaifiyarka, kai cikakken lafiyayye ne. Amma da ka zo duniya ba paracetamol na ruwa da na gari guda nawa ka sha kafin ka girma? Allura, gobe ka bige ka ji rauni, jibi ka yi kaza, kullum raguwa lafiyar ba irin ta kana ciki ba ce. Hasali ma likitocin zamani sun yi bincike, ɗan adam ma har lafiya yake ƙara ma uwarshi saboda a tsananin lafiyar shi. Shi yasa kake ganin mai ciki in ta gama wannan laulayin, ɗan ya fara ƙwari, sai ga ta yi lafiya, ta yi ƙiba, ta yi kyau, ta murji. Ba sa yin kyau kamar sanda suna da ciki. Mafiya yawan laulayi yaron yana absorbing wannan larurorin kuma yana tura musu kuma lafiyar shi ta hanyar wannan cibiya da suke haɗi, sai su ya ƙara boosting ɗin ainihin energy, ya ƙara musu ainihin duk wani abu da suke buƙata wanda zai sa su ji su da lafiya. To amma kuma akwai wani sirrin halitta kuma da shi ma kuma za su yi musaya, uwa kuma ta samu, suna musayar wannan tsakanin ɗa da uwa saboda lafiyar da yake jikin ɗa. Saboda haka in ka zo duniya ka rinka lafiyar ka ta rinka raguwa kenan. Mun yi magana akan guda biyu kenan ko? Wannan taskar ka ce, ko dai ka yi amfani da ita lokacin ka yana tafiya, lafiyar ka tana tafiya. So sannan akwai hankali, an raba shi gida biyu. Mata sukan zo da cikakken hankali sai ya ta raguwa kafin su girma. Tana tsufa hankalinta yana raguwa. Saboda haka hankalin ƙaramar yarinya ya fi hankalin tsohuwa kakarta. Namiji kuma shi zai zo da hankalin baya da yawa, zai zo kusan empty ne, sai duniya ta koya mai hankali. Shi kullum duniya ce take koya mai hankali. Saboda haka in ka same shi ya tsufa, to ya fi kuma kowa hankali, saboda duniya ta koya mai hankali. To amma me yasa? Saboda shi amfana ake da shi, shi ne zai jagoranci al'umma ya control. Ita kuma waccan ƙarshen al'amari control ɗinta za a yi.
Kafin lokacin da za ta isa aure, abin da zai rage mata na hankali bai wuce 50% ba. Idan ta yi aure, ran da ta tare gidan miji ta sati ɗaya, sai a zabge 10, sai ya dawo 40. To ya dinga raguwa kenan. Ran da mijinta ya mutu, to sai ta dawo ba ta da shi kwata-kwata. Saboda abin da take gasgatawa shine duk kuskuren da ta yi a baya shi take so kowa ya zo ya yi. Saboda haka 'ya'yanta da jikokinta za ta gina su ne a kan wannan. Namiji kuma in ya tsufa, in dai ya taso da hankali da tarbiyya da ilimi a cikin gwagwarmayar rayuwar shi, to ba zai so a tuna abin da ya yi a baya ba. Baya so a buɗe wannan babin. Ita ko za ta ce ma 'yan mata, mu muka ga jiya, mu muka ga yau, ai kaza kaza kaza. In aka sa kiɗa ma za ta ce to ai wannan rawar ba ku iya ta ba, bari ku ga yadda ake yi. Mun ji na uku, hankali ko? To sannan akwai mutum biyu. Ɗaya shaiɗanin aljani, shaiɗan ana haihuwa ka zai haɗa ka da shi. Kowanne mu kuma yana da mala'ika guda ɗaya da Allah yake haɗa shi da shi tun yana yaro. Wannan ba mala'ikan da yake ɗaukar rekod ba ne na abin da ka aikata, shi amfaninsa tun kana yaro ya kare ka, in dai abin da zai same ka bai shafi ƙaddara ba, kuma ya baka shawara in ka zo za ka aikata wani abu, shine za ka ji zuciyarka ta ɗan kyamaci abin, to wannan mala'ikan ne magana, shine first thought ɗinka. Second thought kuma daga wancan shaidanin da shaidan ya haɗa ka da shi. Da ka yi yunƙurin za ka yi shawara, za ka yi sadaka, to shawarar wancan mala'ikan ne, don ya san za ta amfane ka. Da ka ji an ce ma sai gobe, ko ka bari sai an jima, ko ta yi yawa, to shaidan ne yanzu yake baka shawara saboda kar kai alheri. Wannan yana so kai alheri, wannan baya so kai alheri. To amma kun ga yanzu ga masoyi ga maƙiyi kenan ko? Shine maganar da muke, shaidan yanzu maƙiyinka ya haɗa ka da wanda zai hana ka yin alheri. Yanzu gashi Qur'ani ya ambata. To amma wane ne wanda ya fi kowa hatsari daga cikin maƙiyanka? Inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Ita ce zuciyarka, ta fi kowa ƙinka. Kana biya ma zuciya kullum. Zuciya, innan nafsa, Allah ya ce la ammaratun bisu illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya mai rahama ya fi ƙarfin zuciyar shi. Shi ta kai sahabi zai kwanta ya kira ɗaya sahabin ya ce zo taka nan, takata ta nuna mai in yi sharri. To duk fitinar duniya da kake gani zuciya ce, son zuciya, biye ma buƙatar zuciya. Duk abin da kaga ɗan adam ya shiga a ciki na fitina daga su zuciya ne, don bata cika umarni da aikin alheri ba. Kullum so take, kuma ba za ta baka shawara akan kanka ka amfani kanka ba fa, sai ka abin da za ka cutar da kanka. In ba haka ba, mai ta kai mutumin da ya ɗauki kwalin sigari an rubuta is dangerous to health kuma ya ƙyasta sha, in ba sharrin zuciya ba? Wai sai ta ce mai ma in ba ta sha wannan abun ba, ita ba za ma ta ji daɗi ba. Yanzu wani ana kai azumin nan ba zai sha ruwa mai sanyi ba, wai sai ya shaƙi sigari ya busa ya ci yanzu zuciyar shi ta yi sanyi. To in dai har za ka rinka saba ma abin da zuciyarka ta ce mara kyau, to ka fi ƙarfin maƙiyinka. Kuma kowane maƙiyinka ya zo zai kawo ma abu, ba za ka iya bin shi ba. Amma in baka fi ƙarfin zuciyarka ba, to kowa kuma zai iya juya ka. To shaidan bai iya juya mu sai in zuciyarmu ta lalace. Don Allah da kansa ya ce inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu. Tasirin shaidan yana nan ga waɗanda suke jibanta shi, sai zuciyarka ta karkata sannan shaidan zai juya zuciyar. Wannan shine hujjar da shaidan zai gaya mutane ranar kiyama cewa shi ba shi ya batar da mu ba, mu dama muna son bata, shi yasa muka bace. Domin wanda suka fi ƙarfin zuciyarsu ya iya juyar da su.
To yanzu ya za mu fi ƙarfin zuciyarmu? Sai mun roƙi Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, kuma ba za mu fi ƙarfin zuciyarmu ba sai dai mu roƙi Allah ya taimake mu, don ba mu san inda linzamin ta yake ba ko inda aka za a ta ya za ka ɗaure ta, in ba likitoci za ka sa su kwance su ɗaure ma kayanka ba. To Allah za ka roƙa kuma ka yi ta ƙoƙari. Duk ran da ka ji negative thinking, to zuciya ne, to yi positive, ƙaryata ta. Duk ran da ta baka fusatacciyar shawara, kai kakka bi wannan shawara. Nan da ya ce doke shi, da ta ce doke shi, kana ba shi kwab ya faɗi ya fara shure-shure yana mutuwa, sai ta ce ka kashe mutum, ya za ka yi da shi? Sai ta fara kawo ma tunanin 'yan sanda, sai ta kawo ma tunanin wancan da ya wuce ma ya gani, to shi ma kwabɗe shi kai ya je ya faɗa. Da ka kwabɗe sai ta ce ka kashe mutum biyu. Zuciya ke. To ka ƙaryata ta. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Inna shaitana lakum adu, Allah ya ce shaiɗan maki ne gare ku, fattakhidhuhu aduwa, ku riƙe shi maki. An gane? Bi ta'atillahi, ya za ku nuna masa kiyayya? Shine ku bi Allah. Da kun bi Allah shikenan ku nuna masa shaiɗan kiyayya, shi kuma bakin ciki sai ya kama shi. Wala tuti'uhu, kakku masa biyayya. Shi yasa ustazu, ko kun taɓa yin magana ko kun taɓa yin faɗa da ɗan iska, ko ba ku yi faɗa ba, maƙiyin Allah, ko ba ku yi faɗa ba, kai yana faɗa da kai. Domin abin da za ku yi, ka yi ku daidaita kawai. Allah ya ce la tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum, sai in ka bi hanyar su shine ka daidaita da su. Saboda haka a je wani ai negotiating akan tebur, za a daidaita, za a shirya, za a tafi ɗaya tafiya ɗaya ce wannan ƙungiyar musulmi da kiristoci saboda a zauna lafiya. Da yaudarar kai ne, ba wani zaman lafiya da zai faru tsakanin ƙarya da gaskiya. Ko dai a haɗu a ƙarya ne zalla, ko kuma a haɗu a gaskiya zalla, ko kuma a ci gaba da faɗa. To amma mu inda muke kuskuren wautanmu shine ba mu iya faɗa da maƙiya addinin Allah ba. Sai muna ganin faɗa da su shine mu fito a kashe juna a gwamzu. A akwai kisan mummuke da ake, shine su ga addinin ka yafi nasu yana ci gaba. Ka je Malaysia, ka je Indonesia, ka ga yadda ake faɗa da Kiristoci da Yahuda da duk wani arni, ya ake faɗa da su. Shine yau za ka hau jirgin sama, wannan kamfanin na wani masallaci ne, kuma jirgin saman na masallaci ne, kuma naku baku da jirgin sama. Za ka je wani katon butik na musulmai ne, na masallaci ne, addini ne yake mallaki wannan abu. Gidan rediyo kaza addini ne ya mallaki wannan abu. Yanzu Zakir Naik, wannan tashar da suke watsa program ɗinsu da su, ta suwaye? Tashi ce ta da'awa, tashi ce ta musulmi. So mu kadarta duk wata cibiya ta addinin musulunci ta kafu kafuwar da za ta zama baƙin ciki ga makiya addinin musulunci. So kana ganin a Najeriya ko mun yi faɗa da su ko ba mu yi faɗa da su ba, su waye suka yi nasara akan wasu? Mu da kanmu ne fa in aka yi hayaniya aka ga wasu da kaki sun kashe mutane, sai mu ce sojojin suwa? Ba sojojin kan muke cewa ba? Suna da asibiti kafin mu da shekara sama da 80, St. Luke. Kuma asibitin har yanzu ko da muka yi asibitinmu an ce asibitin musulmi, in ka je St. Luke sai an fi karɓar ka hannu bibbiyu, an fi karrama ka fiye da ka je asibitin musulmi. Dan da ka je ka biya 1,000 ko 1,000 da 2,000, to duk abin da za a yi za a yi ma, illa ba za ka fita ba ne sai ka biya. A nan ko ba za a yi ma ba sai ka biya. Wanne ya fi sauƙi? Ka warke, in ya so yadda za a yi a yi. Har yanzu suke kan ethics na aikin asibiti. Za a yi ma, za a kade ka samu lafiya. Ko da wannan sun yaƙe mu ya jama'a. A asibitinsu suna koyar da aikin asibiti wanda har musulmanmu suna shiga wajen a koyar da su. Ba wannan ba, suna da gidan rediyon Yarwa ko Garwa suke ce mai Yalwa.
Shekara nawa da yin wannan gidan rediyon kafin mu musulmi mu mallaki namu? Ni dai ban ma san na musulmi ba guda ɗaya wanda yake gidan rediyon musulunci ne guda ɗaya wanda yake wa'azi zalla ake yi. Ban ce gidan TV ba, mun fara samun gidajen TV yanzu. Fastoci ko mutum nawa ke da jet? Wanda yake limamanmu sun ƙi siya ne, suna ta tara kuɗin ne. A wanda suke da kuɗi, a ni dan ban da kuɗi sai in ce babu wanda yake da kuɗi, akwai masu kuɗi mana. Ka je makarantun, sai da suka fara mallakan makarantun primary, secondary school kafin gwamnatin tarayya ta mallaka. Don waɗannan duka makarantun missionaries muka fara yi. St. Luke, St. George's, St. Michael, St. Teresa, ga su nan. Sai da Murtala ya zo ne sannan aka kwambatin waɗannan makarantun suka koma LEA tsarin gwamnati. Ina ji ƙungiyar musulmi ce, Nasarul Islam ce ta ƙungiyar Yarbawa, Ansaru din su kaɗai ne suke yaƙar su a lokacin, duk abin da suka yi su ma sai sun yi. To ya za mu riƙe su a duwa? Allah yana gaya mana shine mu ba Allah, aikin Allah mu ga yana tafiya. Idan Allah yana tafiya, aikin Allah yana tafiya, shaidan zai ji haushi. In ko ya zama yadda muke musulunci mabaraci ne, baran ma da taka in an kawo taimakon sai a ce da liman da ladan sun cinye kuɗin. Ko ta yi kuɗin da muke ta tara a kira liman ya ci kuɗi. Kai tsakaninka da Allah liman zai ci kuɗi a ce a zo a yi shari'a, da wa za ka yi shari'a? Da liman ɗin? Liman ya ci kuɗi, kuɗin nawa ne? 25,000 liman ya ci. Kai baka ji kunya ba da ka ambaci kuɗin? 25,000 liman ya cinye, kun zo za a yi shari'a liman ya cinye. To ai lissafin sallolin da kai mai maganar kafin a yi maganar, ka ba da kamasho na sallar da kai na shekara 3, a biya bashin da liman ya ci. Ai duk wanda ya ƙoshi baya jin yunwa, ba kuma ya bara. Kuma muna da masu dukiya fiye da su, amma mai amfanin dukiyarmu da ba mu za mu sa ta wajen ci gaba da addinin musulunci ba? To shaidan yana can gefe yana yi mana dariya. Muna ikirari da cewa mu masu addini ne, mun san Allah, muna bin Allah, amma kuma abin da Allah yake buƙata da gare mu ba ma iya yi. Mun fifita buƙatar mu ta duniya akan addinin Allah. Kwanakin baya an kira ni a wannan azumin cewa ko zan je in yi tafsiri a inda na saba yin tafsiri a Lagos. Na ce a'a. To wanda yake ban labarin sai yake ban labarin tunda unguwa ta ce na daɗe a wajen, an yi launching ana so a sai mota ta gudanar da harkokin masallaci. A launching ɗin dama motar da ake so a siya ta miliyan 11 ce. An zo an tara miliyan 11, wata alaja kuma ta ba da irin motar, ta ce a aje kuɗin a masallacin a ci gaba da yin abin da ake yi. Ka gane alaja ko? Eh. Mace hajiya ita ce alaja, ta biya ta bayar. Kuma nan ko da yake muna ai ba mu da hajiya ko ba mu da alaja, tunda duk alajojinmu na kwali ne, sai katon haƙori na maka kawai, amma ba abin da suke iya yi. In shakartum wala in kafartum. Diba masallacin nan na Sultan Bello, sai da aka kasa gyara shi a arewa, aka yi ta hayaniya. Sai Alhaji Abdul Wahab Folawiyo shi ya taso daga can ya zo ya gina ya ƙara ya aikin. Ina ji kwanaki wani yana cewa wannan gadar me yasa aka sa sunan shi? Sai a sa sunan babanka da bai ba da ko sisi ba. Allah ka shiryar da mu. Wata rana wani yake ban labari a Markaz Abiola, ya zo Markaz ta Agege, ya zo ya duba ayyukan da yake yi a Markaz, makarantar Malam Adamu Ilori. Ya duba ayyuka sai ya ce wannan ginin da ba aka yi bai yi mai ba, a rushe shi a sake. Sai Malam Adamu ya ce to mu ranka da mu ya yi mana aka rushe wannan. Ya ce ba komai bai ce akwai kuɗi.
Mu kuɗin mu ba za su kare ba tunda muna yin wannan ayyukan. Ya ce yanzu abun ma da muke ɗiba muna yi muku, ya ce kamar malam mutum ne tara drum a jikin famfo a kunna, famfon ya cika zai yi mai, aka ce zai zube, ce to na ƙasan ne muke ɗiba muna yin wannan aikin. To mu abin tausayi in kaga katuwar coci a Lagos ta Bahaushe ce. Na bari a haka. A duk hotel hotel nan da ake zina da matan mutane, matan aure, duk na suwaye? Na Hausa ne yan uwanmu. Duk hotel ɗin da ya zama mutane musiba a nan garin ko a wani gari, mutanenmu ne suka yi don su tara kuɗi. Allah ya shirye mu. To kaga wa'annan shaidan zai bakin ciki da su, shaidan zai farin ciki da su, ba za su zama makiyan saboda sun kawo mai ayyukan shi za su ci gaba. Inna ma yad'u hizbahu, domin shaidan yana kiran gayyana gayyatar tawagarsa, atba'ahu mabiyansa, fi abin nan. Akwai wanda nasa ya zo fil kufri, naku fil kufri, to namu nan ya zo fi ya kafuru, ai ba daidai ba ne, sai zama fil kufri, yana kiransu zuwa ga kafirci. Liyakunu min ashabi sa'ir, don su zama 'yan wutar gobara, annaru shadida, wuta mai tsanani. Allazina kafaru lahum.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya ce allazina kafaru lahum azabun shadid, wanda suka kafirta suna da azaba mai tsanani, Allah ka kare mu. Wallazina amanu, su ko waɗanda suka yi imani suka ƙaurace ma shaidan, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum magfiratun, suna da gafara a gurin Allah na zunuban da suka aikata, wa ajrun kabir, kuma Allah zai ba su lada mai girma na ayyukan alherin da suka aikata. Allah gafarta mana ka ba mu lada mai yawa. Hadha bayanun lima limuwafaqa
لما لموافق الشيطان لما لمواد.
Hadha bayanun lima limuwafiqi shaytana wa ma li mukhalifihi. Yannan can ayar kenan inda ya ce inna ma yad'u, inna ma, wannan ma din, to wannan bayani ne akan ta. Inna ma ɗin nan yad'u ibn yad'u hizbahu, to ga wanda ya muwafaka ga shaidan, to ai mun ji abin da zai same shi, menene? Azabun shadid. Wanda kuma ya saba ma shaidan fa, shi kuma zai sami magafiratan wa ajrun kabir. Shi yasa ya ce wanda ya muwafaka da shaidan, to ga jawab bayani akan maɗin can da abin da zai same shi. Shi kuma wanda ya saba ma shaidan, shi ma abin da zai koda shaidan ya kira shi ai bai je ba, to shi kuma ga abin da zai same shi, su ne mukhalifihi. Afa man zuyyina lahu su amalihi je.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله أليم بما يصنعون.
Allah ya ce afaman zuyyina lahu su'u amalihi, shin wanda aka ƙawata masa mummunan aikin da yake yi, ai zayyana hu shaytanu bitamwi, sai shaydan ya ƙawata masa mummunan aikinsa ta hanyar ruɗa shi, ya ruɗa shi, yana ganin duk mummunan da yake yi daidai ne. Fara'ahu hasanan, sai ga wannan aikin nashi saboda shaidan ya ƙawata masa sai na ganin aiki ne mai kyau. Man ɗin nan muftada ne, khabaruhu kaman hadahu Allah, daidai yake da wanda Allah ya shiryar da shi. Wannan mahzuf ne, ba a kawo shi ba, amma an gane.
La yastawiyani, ba za su taɓa zama daidai ba. Dalla alaihi, abin da ya nuni akan wannan jumlar da aka share shine ya ce fa inna Allaha yudhillu man yasha'u, Allah yana batar da wanda ya ga dama. Haka zaka ce, ba wanda ya so ba, wanda ya ga dama. Wa yahdi man yasha'u, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama. Allah ka shiryar da mu. Fala tadhhab nafsuka alaihim, ay alal abin nan muzayyani lahum, kar ka ta ɓata lokacin rayuwarka akan waɗanda shaidan ya ƙawata musu hanyar su suka ga daidai ne. Hasaratin, ka ɓata rayuwarka a banza. Ai maf'ulun li ajalihi, ai bigi bigi timamika, ka rinka jin haushi daga gammu nan, al'igtimamu daga gammu, ala Allah yu'minu, saboda kana jin haushin ba su yi imani ba, ka rabu da su, ba su da rabon lahira ne, kai ka ci gaba da abin da yake gabanka. La ta halik bil gammi, kar ka halaka ta hanyar fushi ko bakin ciki, li adami imanihin, saboda ba su yi imani ba. Inna Allaha alimun, Allah masani ne bima yasna'una, da abin da suke aikatawa. Fayujazihim alaihi, saboda haka zai saka musu akan mummunan aikin su. Wa huwa allazi aidan lam yurid lahumul iman, kuma shine har wa yau bai ga daman su yi imani ba. Fala ta'tasib, an gane ko, fi talabi ma lam yuridillahu, kar ka ranka ya ɓaci ko ka ɓata ma kanka lokaci wajen sai ka ga abin da Allah bai nufa ba ya faru. Ijadahu min imanihim, na imaninsu. Fattasarrufi biyadihi, sarrafa al'amura a hannunsa yake, ta'ala maɗaukaki, wahdahu, shi kadai. Fa barhana ala hadha, saboda haka sai Allah ya kawo hujja akan wannan. Fa qala, sai ce wallahu allazi.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
To Allah ya buga misali da wannan dan ya nuna mana da mu da iska da ruwa da ƙasa da bishiya duka halittar Allah ce. Yadda yake sarrafa su haka shi ma yake sarrafa lamarin. Babu wani abu wanda yake initiative ne na ɗan adam. Da a tsarin Allah ya san za a yi, za a kai kan wajen. Wasu za su yi wannan abin da ya zama musu sanadiyar shiga aljanna, wasu kuma za su yi wani abin da ya zama musu sanadiyar shiga wuta. Allah ka sa ba ma cikin irinsu. Duk da yake wasu suna ikirarin cewa suna da makamin da za su iya tayar da duniya, ƙarya ne. Tsarin Allah ba wanda ya isa ya tayar da shi, sai lokacin yayi, kuma sai yadda Allah yake so abin ya faru. Lokacin da aka sama duniya sai ya kai. So amma ɗan adam wanda yake maƙiyin Allah da bai yarda da Allah ba yana ganin yanzu possibilities ɗin gudanar da duniyar da juya ta a hannunsu yake, ba a hannun Allah yake ba, don ba su yarda da akwai shi ba. Amma mu da muka yi imani da Allah, suna neman su janye ma wasu tunanin Allah, su rinka ganin kai duk da fa Allah na yi, kuma ka diba abin da suke yi. Sai aka ce ma a'a, ka aje wannan, kai ka yadda Allah ne yake yi, domin haka ne. Domin ai abubuwa da yawa yadda suka so ba su ya faru ba. Da suka je Afghanistan su suka gudu, koko mutanen Afghanistan ne suka gudu? Da suka je Iraki, mutanen Iraki ne suka gudu ko su ne suka gudu? Da suka je Libya ba su ba mutanen Libya ba? Da suka je Syria fa gudowa suka yi. Saboda haka barazana ce da zara ido, kowa ma yana iya yi, amma nasara tana hannun wane ne? Tana hannun Allah. Har ma haɗari namu ya fi yawa a kanmu tsakaninmu fiye da haɗarinsu tsakaninmu da su. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah kada ya baiwa wani wanda ba mu ba iko a kanmu, amma ya roƙi cewa Allah kada ka sa tsakaninmu fitina ta kai yadda za ta zama bala'i tsakaninmu. Allah ya ce ba zan sallada wani maƙiyinku a kanku ba ya halasta mutuncinku, amma magana ku iku wannan kuma ba zan iya hana ku iku wani ya tasiri akan wani ba. Wannan na bari duk wani duk sanda kaga cuta ta cutar da musulmi, To musulmi ne ya kullo ta da sa hannun musulmi a ciki. Ko wannan kidnapping ɗin da ake yi, saboda da akwai hannun musulmi ne a ciki, shi yasa yake tasiri akan musulmi. Ai mu koma baya mana, an ce waiwaye a dan tafiya. Lokacin Jonathan Ebele Goodluck, ana Boko Haram, ya kai Boko Haram a nan da maganan Fashola, lokacin Fashola yana Lagos, da abin ake shinishinin zai fara a Lagos, me ya faru? Cewa ya yi sojoji su tashi daga Lagos, idan ko ba su tashi ba wani abu ya faru, sai ya tona asirin abin da yake faruwa na Boko Haram. Sojojin ba su tashi ba, Boko Haram ta bayyana a Lagos. To ko yanzu in kaga kidnapping ya bayyana a Lagos, 'yan Lagos ne suka kawo shi. In kaga ya faru bayyana a ƙasar Inyamurai, Inyamurai ne suka kawo shi, su suka goyi bayan shi. Yanzu da yake faruwa a arewacin Najeriya, mutanen arewa ne suka kawo shi, su suka goyi bayan ayi. Shi yasa yake tasiri a kanmu. Ko da gwamnati ta so a yi, in mu musulmi ba mu goyi baya ba, ba zai yiwu ba. Su waye suke riƙe bindiga? Kafirai ne ko musulmi ne? Ba masu sallah ba ne har maulidi suke yi, masoya manzan Allah ne? Ko masoya manzan Allah suna kashe masoya manzan Allah da umarnin manzan Allah? To in kaga an ci mutuncin musulmi ya faru, ya ci gaba da faruwa, to musulmi ne suke cin mutuncin junansu da junansu. Ko na Gaza da yake faruwa, wallahi da hannun musulmi, wasu ƙasashen musulmi a ciki, shi yasa abin ke faruwa. Da ƙasashen musulmi akalla kar su taimaka su zara hannunsu, da wannan sharrin bai faru ba. Ka je ka yi bincike, Hamas wa yake ɗaukar ɗawainiya Hamas? Su Hezbollahi wace su waye suke sponsorin Hezbollahi? Da Amerika ce take sponsorin Hezbollahi. Amma sai su nuna suna faɗa da Israel, Israel ce take ba su kuɗin makamansu. Saboda in suka tsokano an samu damar a kai wa musulmi hari, kuma duniya a ce musulmi su suka fara. Allah ka gyara tunaninmu. Ina ne? Wallahu ko? Allah ya ce wallahu allazi arsala riyah. Allah shine ya aiko da iska mai amfani. Mun gaya muku rih, in aka ce rih iska azaba kenan, ko mai zafi mara amfani. Allah ya ce shine ya aiko da riyah, iska mai amfani. Wa fi qira'atir rih, a wata qira'ar ya zo da kalmar rih, ita kuma iska mai zafi ko mai cutarwa. Fatusiru sahaban, wannan iska mai amfani sai ta yunƙuro da hadari, girgije. Saboda haka kafin ka ga hadari ya faru, to sai kaga iska ta tashi, ta buga, ta kada. Idan wannan iska Allah ya kaɗo ta, ta kada, sai kuma ga hadari yana forming, yana haɗuwa. Almudari'u li hikayatil hali almadiya, wannan mudari'i ne ce fatuthiru, yana ba da labarin abin da ya riga ya faru. Ai tuz'ijuhu, sai ta tayar da shi, ta yunkurar da shi. Fasuqnahu, Allah ya ce sai kuma mu kada shi, mu kora wannan hadari. Fihi iltifatun anil giba, nan ana waiwayar da mu zuwa ga abin da ba mu sani ba yana faruwa, Allah yana gaya mana. Ila baladin mayyitin, zuwa ga garin da ya bushe yana buƙatar ruwa. Bit tashdid, za a karanta shi mayyitin da shadda. Wa ƙuri'a bi takhfifin, an karanta shi ila baladin mayyitin, shi kuma ba tare da shadda ba. La nabata biha, wanda tsiro baya fitowa a ciki. Fa ahyayna bihil arda, sai mu rayar da ƙasar wannan garin da wannan ruwan na wannan girgijen da muka koro. Min albaladi ba'da mautiha, bayan garin ya bushe, ma'ana ya mutu. Ambatna azzar'a, sai mu fitar da tsirai waɗanda aka shuka, walkala da kuma ciyayi, abincin dabbobi. Kazalikan nushur, Allah ya ce haka nan ma tashin duniya zai faru bayan an mutu. Haka nan Allah zai tashe mu kamar yadda ake tashin wannan ainihin tsiro ya fito. Yanzu ka je ka duba duk inda aka yi noma za ga ya bushe, wani wajen ma turɓaya za ka gani. Ruwa na sauka da sati ɗaya sai ga sun furfuto, ciyawa tana ta furfutowa. Manzo Allah ya ce idan aka yi busa ta farko mutane suka mutu, za a yi shekara 40 ana malala ruwan sama.
Duniyan nan za ta rufe da ciyawa, haka za a yi shekara 40 ana maka ruwa. Sannan sai a yi busa ta biyu, sannan sai mu fito. Kaga dai ruwa aka yi ta yi ko, amma mutum zai fito ne zai kakkaɓe kura daga jikinsa, ba riga ba wando ba takalmi, zai kama hanya sai inda za a yi hisabi. Allah ka sa mu tashi da gaskiya. Ai alba'th, haka nan tashi yake bayan mutuwa, wal ihya'i da rayarwa. Kadhalika al imanu ba'da al wahyi, haka nan imani yake bayan an yi wahayi. Wahayin nan kamar ruwan sama, in aka yi ruwan wata ƙasar ta fito da ciyawa, wata ba za ta fito ba. Wanda yake da rabo ya yi imani da wannan wahayi da aka saukar da shi. An gane. Yuhyi bihi Allahu man arada hidayatahu, Allah yana shiryar da wanda ya niyyar shiryarsa da wannan ainihin wahayi. To lokaci ya hange mu, za mu tashi aya ta 10 insha Allahu a darasi mai zuwa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu na ibada, ya yafi mana kurakuranmu, ya sa mu cikin waɗanda ake gafarta mu a wannan wata na Ramadana mai albarka. Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya a cikin wannan wata da kafin shi, Allah ka gafarta musu. Waɗanda muke da rai, Allah ka ƙara mana lafiya, ka amfanar da mu da lafiyar mu, kuma lokacin mai zama mai amfani. Muna roƙonka ya Allah, yadda muka taru a nan don ka, Allah ka tara mu haka a gidan rahma. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.